Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a cikin wannan shirin da muke tunatar da juna dangane da wannan wata mai falala mai daraja da muke a ciki, watan azumin Ramadan, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na lada kuma ya gafarta mana zunubanmu a cikin wannan wata da sauransu. Kamar da muke ko da yaushe a wannan shirin muna tare da baƙonmu Malam Usman, muna muku marhaba da zuwa cikin wannan shiri.
Malam Adam, barka ka dai.
Barka ka dai malam. Malam, kamar yadda muka fara bayanai tun 1 ga watan azumin Ramadan har muka zo 2, 3, 4, yau muna 5 ga wannan wata.
Na'am.
Kusan azumi Ramadan fa yanzu ya fara tafiya za a ce.
Sosai sosai.
Tun muna za a zo Ramadan saura kwana 2, 3, yanzu ma mun kai kwana 5.
Sosai.
Yanzu wata ran kuma za ga ce Allah subhanahu wataala zai gwada mana, idan Allah ya samu daga cikin wanda za su ga ƙarshen shi, za a ce saura kwana 1.
Allah ya samu daga ciki.
To saboda haka akwai ayyukan da muke so mu tunatar da 'yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka dangane da wannan azumi, kamar da muka fara bayani a wancan halkar da ya shige na yawaita karatun Alkur'ani da sauransu.
Na'am.
To akwai wasu ayyukan da muke so kuma bancin karanta Alkur'ani, akwai wani ayyuka da shi malam ko mu ce malama ko hajiya ko Alhaji wanda ke azumi ko a wannan wata da ya kamata ya yawaita yinsa don samun lada, ko kawai shi kenan azumi da kayi azumi ka karanta Alkur'ani shi kenan, babu wasu ayyukan da za a yi bancin wa'annan na neman lada?
To, Malam Adam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Malam Adam, kamar yadda muka faɗa a farko, shi watan azumi wata ne da ake shiga don ainihin a yi wata warsha ko kuma bita ko semina. Dukkan wata ibada da ake yin ta a wajen azumi, to akan iya yin ta, sai dai a ruɓanya ta, a ƙara yawaita ta ne a cikin watan azumi.
Watan azumi.
Ba a cewa a'a ga iya abin da za a yi. Duk wani abin da yake ana yin shi a watan azumi, ai a wajen watan azumi, to bal ma sai dai ka samu wasu da ba a yin su a wani watan, amma za a yi su a watan azumi, wanda kila za mu taɓa su insha Allahu a wani lokaci gaba nan gaba.
A wajen azumi. Insha Allah.
Daga cikin abubuwan da ya kamata ainihin mutum ya yawaita yin shi a watan azumi shine ya zanto mai karamci, mai ainihin kyauta, mai taimakawa, mai yalwatawa wanda bai da shi. Wannan ainihin wata sifa ce wacce ake so mutum kowa ya sifanta da ita, domin shi ainihin yalwatawa wanda bai da shi a watan azumi ɗauke masa kewa ne, ta yadda ya yi azumi ƙila yana tunanin ya zan yi in sha ruwa. Ƙila kai shi wannan a gidan shi bayan shinkafa da aka dafa, ga ainihin wainar ƙwai nan a can, ga alale nan, ga wannan, ga kifi, kai ga su nan dai wanda yani ba zai iya cinyewa ba.
Ga kifi, ga naman kaza, ga naman komai.
Shi kuma wancan bawan Allah miskin yana ta tunanin mai zai yi. To yana daga cikin hikima ta ainihin wannan watan shine mutum ya ainihin ya riƙa yalwatawa waɗanda ba su da shi. Wannan ya zanto ainihin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hali ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ainihin suka zo a cikin hadisai ake ambata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam asalin shi ya kasance shi mai kyauta ne. Yawanci idan kana karatu zaka ji ana sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mutum ne wanda yake kyautan da bai tsoron talauci.
Har ma wanda ba musulmai sun shaida mai da haka, bal ya zama to dalilin musuluntan wasu, dan saboda kyautan da ya musu suka cewa wannan kyauta wanda duk ke irin wannan kyauta wanda bai tsoron talauci, to wannan mutum ba ƙaramin abin da yake ɗauke da shi.
Har waɗanda ba musulmai ba. Yawwa, to ka gani. To ka gani. To ka gani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga a wannan a wajen Ramadan ne.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riɓanyawa idan watan Ramadan ne.
Allahu
Yana riɓanyawa. A ainihin Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisi, barka ji hadisin yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair. Ya fi kowa ainihin kyauta. Sai ce wa kana ajwada ma yakunu fi shahr Ramadan. In watan Ramadan ya zo to yana riɓanyawa fiye da yakan riɓanya fiye da yadda yake.
Kyautan da yake a da.
Kaga wannan kenan wata sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na mutum ya kasance mai karamci a lokacin watan Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kasance mai karamci ne a lokacin watan Ramadan, kamar yadda ainihin Abdullahi bin Abbas ya rawaito mana, yake gwada mana cewa irin karamcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kamar irin iska ce da take zuwa ainihin kamar wata wadda aka aike ta tana zuwa da alkhairai da yawa.
Ƙwarai.
To kaga idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance haka halinsa yake, mu kuma an umarce mu da mai mu riƙa yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi koyi da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dama, to lallai ya ga ya ribauci wannan wata da ainihin karamci da kyautatawa ainihin nagari. Sannan wani abu da yake cikin kyautatawa dukkan wanda ya azumi, musamman kuma wanda zai kyautata man wanda ya azumi, wani abu da yake ciki shi na karamci daga Allah subhanahu wata'ala shine kai da ka kyautatawa wanda yake azumi, ka ba shi abin da zai sha ruwa da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa dukkan wanda ya ainihin ba wa mai azumi abin da zai sha ruwa da shi, to yana da lada kamar ladan wanda ya, kamar ladan shi wanda ya azumi.
Wasallam.
Ma'ana ladan azumin da wancan din yayi za a ba shi kwatankwacin wannan ladan,
Ba tare da wancan nashi an tauye mar lada ba.
ba tare da an tauye masa lada. Shi wanda ya azumin yana da ladan shi, shi ne dai wanda ya ciyar da shi din kuma yake da wani lada kamar ladan wancan din.
Allah.
To kaga wannan ba ƙaramin ainihin garaɓasa ba ce wadda yawanci muna, ko in ce hankalinmu baya kaiwa.
Ƙwarai.
Wani zai ɗauka idan aka ce iftaru sa'im sai ya je ya yi irin yawancin abin da ake a ƙasan nan, a buɗe sufura ƙatuwa a kawo mutum 100 su zo su zauna, mutum 50 su zo su zauna.
Eh, na'am. Ƙwarai.
La, bai zanto haka ba. 'Yan makwabtanka mutum biyu uku, mutum biyu uku, ka yi abinci, a yi abinci da yawa a gidanka, ka fito da shi, wane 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 ku zo mu zauna, ku zo mu sha ruwa.
Ƙwarai.
To wannan abin mutum ya zo ya sha ruwa a gidanka, to in dai har ya sha, yawan mutanen da suka sha ruwa yawan ladan da za ka samu. Ma'ana karfa mu manta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azumi nashi ne, shi yake ba da ladan shi. Ma'ana shi ba sikelin alhasanatu bi ashari amsaliha ba ne, shi Allah ya san irin kyautar da zai bayar.
Ƙwarai. Na'am. Shi Allah kaɗai sai irin kyautar da zai ba.
Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ainihin ba wa mai azumi abinci ya ci, to yana da ladan wannan azumin da ya yi.
Kenan shi zai samu kusan garaɓasa biyu kenan.
Sosai. Ga nashi shi azumin shi ma, eh
Ga ladan shi na azumi, sannan kuma zai samu ladan idan mutum ɗaya ya ciyar, in mutum 10, in ma mutum 100 ne, shi ma zai samu ladan su.
sosai, yawan mutanen da ya ciyar. To kaga wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne wanda yawanci masu hannu da shuni a wajajenmu kamar hankalinsu bai kaiwa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wa'insu masha Allah tabarakallah suna iya gwargwado, tabbas wasu suna yi, ba ma cewa duka ba a yi, amma wa'insu gaskiya hankalinsu baya kaiwa kan wannan ainihin garaɓasar lada, wanda kuma idan ka kalli abincin da za a ajiye mishi a gaban shi shi kaɗai a gidan shi, ya ishi mutum 10 su fito su ci wannan abincin kuma kowa ya je ya ƙoshi.
Suna iya gwargwado. Ƙwarai. Ƙwarai. Ko a unguwa duka ma.
Eh, ko anguwa ma duka ya ishi ya yi wannan.
Na'am.
Ba a cewa mutum zai yi abin da ya shafi ciyar da mai azumi sai ka je ka nemo aghla ko kuma abinci wanda ya fi komai tsada. Abinci mai kyau dai wanda yani daidai kai haka da daidai shi irin bi'ar da kuke ciki, wannan ya cancanci a ce an buyi buɗe baki da shi, shikenan.
Kuma wannan yana da kyau malam, ya zamanto abincin da za ka bayarwa ya zamanto irin abincin da kake so ne, ba wai dan an ce za ka ciyar da bayan Allah talakawa ba.
Eh. Eh.
Zai zamanto abincin da aka raga ko abincin da kai karan kanka ba ka son shi, sai za ka ce kai ku ɗauka aje a kai musu can. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan tanalu birra hatta mimma tuhibbun.
Eh, gaskiya ne. Tunfiqu mimma tuhibbun.
Kenan samun wannan birri inda wannan ladan shine ka ciyar da abin da kai karan kanka kake so.
Sosai. Sosai.
Saboda haka wani malami yake ce mana duk lokacin da kake so ya kamata musulmi ya gwada wannan a rayuwarsa.
Sosai kuwa.
Ya zamanto wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za ku taɓa samun wannan lada da kuma falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma masu kyauta sai kun ciyar da abin da kuka fi kowa son wannan abu, ko sai kun yi sadaka da abin da kuka fi kowa so.
Sosai ma kuwa.
Yace ya kamata musulmi a rayuwarsa Ya gwada wannan koda sau ɗaya ne. Ka dubi akwatin kayan naka na tufafinka ko abincinka wanda ka fi kowane son shi, kawai ka ɗauka ka je ka bayar dan dai ka samu wannan falalar da Allah subhanahu wataala.
Sosai. Ka ɗauka ka ce gashi ka bayar sosai. Sosai sosai.
Saboda haka daga nan kenan malam za mu fahimci cewa ba dan an ce za a ciyarwa da a ba talaka ko a ba makota ya zamanto abincin da yara suka yi wasa da shi sun sanya hannu sai a ce to a yi a ɗauka a basu.
A'a, ai ya kamata ya zanto abincin da za a yi iftar da shi za a ainihin bawa mai azumi.
Aiwa,
Ya kamata abinci ne kamar yadda mai gida daga tukunya sai aka zuba mishi a kwanan shi.
aka fidda musu ma waɗancan
Aka fidda mishi, to su ma haka daga tukunya a zuba musu a kwanuka a ba su ci, ba wanda aka ci aka rage ya yi sanyi ya maƙila ya canja kala tukun a ɗauka a ce za a bayar.
tawa na jiya ne ma. Na'am.
Kaga kamar yadda ka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma, abin da kake so ɗin nan kai ma ka ba da shi. Kuma wannan shi yake gwada ainihin imanin.
Ƙwarai ko.
Shi yake gwada imanin. To menene bambanci tsakanin abincin da kila zubar da shi za a yi sai ka ɗauka ka ce a ba mu wani?
Ƙwarai ko.
Alal aƙalli mu ce ka yi ƙoƙari ba a ɗauki abincin an je an zubar ba, ba a je an zubar ba, kai mutum ya yi ƙoƙari.
An zubar ba, na'am. Na'am.
Amma dai mutum abin da aka fi so shine mutum ya ciyar da abincin da yake so irin wanda zai ci ya fitar da shi, bal ma da zai yi kyau ya zauna tare da shi a ci abincin a gurin.
Ƙwarai ko.
Kaga yadda ainihin sauran 'yan uwa za su ji cewa kaga fa wani abincin da muka ci shi ya ci.
Ƙwarai ko.
Wanda kuma shine koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai ko.
In ka kalli sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo abincin majalisin Annabi sallallahu alaihi, zagawa ake yi.
A ce tare.
Zagawa ake a ci tarin abin sha ne a ba mu wannan ya sha, ya ba mu wannan, ya ba mu wannan har a zago.
Kuma ba za a ce kawai na annabi ne ba. Bal akwai lokacin da malam kasa na tuna, akwai lokacin da wani sahabi zai dafa wani abinci ya ce manzo Allah ka zo mu tafi a gida na dafa ma abinci.
Ina. Eh.
Manzo Allah ba zai ce to mu tafi kawai, a'a, sai ya ce kai sanarwa ka gaya mu duk wanda ke wurin nan mu tafi tare mu ci abinci.
A. Eh.
Sai ce a manzo Allah, eh, sai an yi gayyata.
Kaga sai an yi gayyata.
Saboda haka kenan wanga ke nuna cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ku faɗa cikin wani darasin da ya gabata yana koyar da mu ɗabi'u kuma dan mu koyi da shi.
Sosai ma kuwa.
Ya zama to duk wani abin da muka ji aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sa, mun iya ƙoƙari don yin koyi da shi. Domin manzo Allah yana da iko lokacin da su sahabin ne ya kira shi ya dafa mara abinci kuma yana cikin matsatsin buƙatar wannan abincin, ya tafi ya ci abincin nan ba wanda ya sani.
Sosai. Eh. Shi kaɗai sosai.
Amma sai ya kira sauran mutane don koya musu cewa abu idan an kawo ya zamanto kar ka so kanka, kar ka zamanto da Laraba ke cewa anani ko wanda zai zamanto komai zai ce ni kaina ni kaina.
Ne lalle ni kaina ni kawai.
Saboda haka ya kamata kenan wannan darasi ne da ya kamata shi ma mu ɗauka, kamar da kuka ce ya kamata in son samu ne bancin ka fidda musu talakawan abinci ko maƙwabta ko abokanai, ka zauna tare da su ka ci. Kaga wannan zai ai baka abu biyu, zaka samu lada, zaka samu kuma soyuwarsu a zuciyarsu.
Sosai ku zauna ku ci wannan abu.
Za su so ka, za su ce gaskiya wannan nan kai ga ka haɗa lada, kuma za su gane cewa gaskiya mutum ne mai sauƙin kai.
Sosai sosai sosai. Wane ai ƙimma ne. To ai bari ka ji a yadda za ka ga gane wannan girman wannan abu. Magabata sun kasance suna yin irin wannan abu. Sun kasance ma suna ɗaukar watan azumi kamar watan bayan ibada. To babban abin da ya kamata a ce mutum ya ɗauka kuma shine ciyarwa. Ainihin Yunus ibn Yazid yake cewa, yake rawaitowa, yake cewa Ibn Shihab ya kasance yana cewa watan azumi wata ne na tilawa, tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Wata ne na mutum ya ainihin ba wa Alƙur'ani dama a wannan watan. Abu na biyu da zai yi kuma mai girma shine ya ainihin ciyar da abinci.
Ciyar da abinci.
Ya riƙa ciyar da abinci. To kaga wannan yake gwada maka cewa ainihin ciyar wannan bayan magabata sun koyo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sun tabbaka shi a rayuwarsu ta yau da kullum, wanda ainihin ya kamata a ce mu ma ainihin mun tabbaka. Har yanzu akwai Hammad ibn Sulaiman ibn Abi Sulaiman ya kasance shi ma, ka san wani abu mamaki?
Abin koyi, aha.
Mutum 500, mutum 500 yake tarawa dan kawai a sha ruwa a gidan shi.
Allahu akbar.
Mutum 500.
Allahu akbar. Kuma babban attajiri ne ko dai ya zamanto?
Ba babban attajiri ne kai.
Na'am.
A tunda ka ji an ce mutum ya aje mutum 500 zai ainihin ba su abincin da za su wannan, ai ba ƙaramin attajiri ba ne.
Tun 500. Na'am.
Sannan kuma kar mu manta dai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan dai har yanzu da ya sake zaburar da mu, duk wanda ya ainihin ba da buɗe baki ga wani musulmi ko kuma mai azumi, to lallai fa yana da ladan shi, yana da ladan ainihin wannan wanda ya azumin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Anas yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza aftara, ya kasance idan har ainihin ya sha ruwa, koko idan mutum ya zo kai da aka maka kyautata maka, ko kuma in ce wanda shi ya zo ya sha ruwa a gidan wani, To kar ya sha ruwan shi ma ya tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wancan ya samu lada, to shi ma ya yi wani abin da zai ji cewa an karrama shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya bawa wanda ya zo ya sha ruwan shi ma ga abin da ya kamata ya faɗa.
To lalla malam, abin da ya kamata ya faɗan nan za mu dakatar da shi mu ji a gobe, a darasin da za mu yi gobe.
To, insha
Lalla za mu faɗi wannan, tunda ana nuna mana lokaci ya kuma lokacin shan ruwa kuma yayi.
To
Lalla za mu ba 'yan uwa dama don su ma su je su samu su natsu su yi addu'o'in da za a yi na minti 1, 2, 3 kafin shan ruwa insha Allah.
To Allah ya ba mu dacewa.
Saboda haka mun gode ƙwarai dangane da wannan gudunmawa da kuka ba da.
To Allah ya ba mu dacewa,
Insha Allah darasi na gaba za mu dora inda muka tsaya insha Allah.
To ba laifi.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon wannan tasha mai albarka, anan za mu dakata, ana nuna mu lokaci yayi, sai zuwa wani darasin mu na gaba insha Allah. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.